To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da ya saba duba manyan batutuwa da suka faru da suka hada da siyasa, tattalin arziki, harkokin tsaro, har ma da sha'anin addini da sauran bangarori na rayuwa a Najeriya, har ma wani lokaci da wasu ƙasashen. Sunana Umar M. Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin kamar kullum. To a yau ma za ku kasance da mu a cikin shirin, wanda a yau za mu yi duba ne akan shin ko wannan sabuwar haɗaka ta jam'iyyar ADC barazana ce ga jam'iyyar APC a 2027. Wannan takaddama ce da tun wato kafuwar ko kuma fara wannan batun haɗaka da jam'iyyun adawa suka yi, inda suka zaɓi ita wannan jam'iyya ta ADC, a ake ta tafka muhawara a kan irin yanayin yadda salon siyasar Najeriya ya sauya a lokaci guda. Wasu na ganin cewa ita wannan haɗaka za ta zama barazana ga ita jam'iyya mai ci ta APC, wasu kuma na ganin a'a, har yanzu dai akwai sauran rina a kaba, wato akwai taɓukawar da jam'iyyar ta APC za ta iya yi, kasancewa ita ke da mafi yawan gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da sauransu. To a yau a cikin wannan zaure kuma domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci matashin ɗan siyasan nan wanda kuma tsohon mai ba gwamna, mataimakin gwamna na musamman ne wato a jihar Kebbi, sa'annan kuma tsohon kansila a dai jihar ta Kebbi, wato Honorable Faruku Soja, wanda ake masa lakabi da cewa miliyan ba ta kwana. To Honorable Faruku Soja, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka, Haji Umar.
To madalla. Ka ji maudu'in da za mu duba tare da kai, amma bari mu fara kallon jam'iyyar ku ta APC a matakin tarayya. A makon da ya gabata ne a uwar jam'iyya, ko mu ce ma da shugaban kasa da duka masu ruwa da tsaki na jam'iyya suka amince da naɗin tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Plateau kuma ministan jin kai, wato Farfesa Nentawe, a matsayin sabon shugaban wannan jam'iyya ta APC bayan da tsohon shugaban, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, murabus. Ya kake kallon wannan naɗi? Don wasu na ganin kamar sabon yankan rake ne shi idan aka kwatanta shi da sauran shugabannin da suka gabata, daga tsohon gwamna sai a ce tsohon shugaban majalisa, sai kaza sai kaza, amma wannan shi minista ɗin kaɗai taɓa riƙewa dai babbar kujera, sai kwamishinoni na aikin zaɓe da yi. Ya kake ganin wannan naɗi nasa a daidai wannan lokaci?
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haji Umar, kamar kullun in sha faɗa kuma in sake maitawa, ina mai cike da farin ciki da kuma yi ma Allah subhanahu ta'ala godiya da kuma jinjina ga ma'aikatan gidan wannan TV, a Kaftan TV Abuja, musamman kai da muke kamar mun san abu ɗaya da kai, muna yawan tattauna tare da kai irin haka nan, da duk sauran ma'aikatan kursu da suke nan. Babban dalili a nan ko shine ni ina jin daɗi koyaushe in zan yi program kuma zan wayar da kan mutane, in zo a nan Kaftan TV Abuja, inda muke da kamar ƙasa ne wanda ya ƙunshi jihohi 36 gami da ƙananan hukumomi 774. To wanda yake kai tsaye muna program zai kai, kuma wasu da yawa suna fahimtar abin da muke son mu faɗa musu, wanda alhamdulillahi cikin tattauna da muke yi da yawan mutane, da yake bai a ce kowa zai ji daɗin abin da muke yi, amma dai cikin kashi 100 ina mai tabbata ma kashi 95 suna farin ciki kuma suna jin daɗin abubuwan da muke yi, domin muna zaƙulo abubuwa na gaskiya kuma muna zaƙulo faɗakarwa daidai da zamani, muna faɗa mutane kuma mutane na amincewa da wannan. To mu karan mu muna godiya kuma muna ƙara jinjina ga wannan mutanen.
Ta ma muna godiya ƙwarai da
So alaƙiƙanin gaskiya, a ita uwar jam'iyyar APC, ka san in baka manta ba, a kwanan baya na haɗa ma ni ce ma lallai za a yi taro wanda yake ya ƙunshi gwamnoni da stakeholders game da shugaban ƙasa, domin ita jam'iyya ta sake a naɗa sabon wanda zai jan ragamarta domin tunƙara zaɓen shekara ta dubu biyu 27 inda ma da rai ma da lahiya.
Haka ne.
A alhaƙiƙanin gaskiya, kamar da mutane ke magana cewa shi na ji suna da raɗaɗi, musamman wasu jaridu suna magana cewa ai shi bai taɓa yin gwamna ba, bai taɓa kuma riƙe wata babbar kujera ba in bayan ministan da yi. So ai Haji Umar, ina so in faɗa ma wani abu. Ai duk abin da ake yi, mu 'yan siyasa ne, kuma mu 'yan Najeriya ne, kuma mu dama abin da muke expecting daga mai girma shugaban ƙasa Tinubu kenan, kuma abubuwan da yake ajiyewa kenan. Domin ita siyasa wadda ake ta daidai da zamani, ka Haji Umar, in ka tsaya ka diba ƙasashen duniya ka gani. Yanzu in ka dibi ƙasar gada ake ta yaƙa ta wannan, wacce ƙasa ta Syria, ba Syria ba, ƙasar Ukraine.
Ukraine, oho.
In ka dibi shugaban ƙasar ta, ai matashi ne, kuma bai taɓa wata kujera ba sai wannan kujera da ya hau shugaban ƙasa. Amma still har yanzu shi na bisa kujera te. Inda wani tsoho na da yanzu ma ya murabus ya aji. To shi yasa duk abin da ake yi ake son a sa matashi gaba, domin matashi mai jini a jika ne, matashi dan gwagwarmaya ne, matashi mai future ne, matashi kuma mai ambition ne. So idan uwar jam'iyya ta ga yiwuwar cewa ya dace a samu matashi, kuma ta samu shi wannan tsohon ministan jin kai aka bashi, to abin da ya kamata mutanen ƙasa su diba a nan shine, shin shi abubuwan da ya riƙa, shin nasarori yake samu ko kuma ci baya yake samu? Gaba ɗaya rayuwa ta nasarori yake samu, ko mutum ne mai ladabi da biyayya, ko mutum ne wanda san girman mutane, ko mutum ne mai amana. Haji Umar, duk abin da za a yi na rayuwar duniya, in dai baka kasance mai amana ba, to an baro ka baya. Kuma idan baka kasance mai haƙuri da juriya ba, an baro ka baya. So shi ministan jin kai da aka ba jam'iyya, ba mu da wata fargaba, ba mu da wani haufi, muna da tabbaci kuma muna da yaƙinin cewa lallai lallai zai yi aiki tukuru domin ganin mai girma shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya dawo karo na biyu cikin sauƙi. Dalili anan ko shine, in ka tsaya ka dibi duka gwamnonin da suke a arena jam'iyyar APC, ai sun amince da shi kuma suna mara masa baya. Sannan na ga shi ita su wannan shugabancin na tsohon shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da shi aka yi komi kuma da mutanensa aka yi komi. To kaga ba wani gina son hakowa ba list su yaƙe shi ba, a'a, abubuwa ne za a zama da shi ana gwada mai ga abin da ya kamata a yi. Dama duk mulkin da hake a duniya, in baka da guidance kamar masu gwada mai da ya kamata ka yi, to za ka samu matsala.
Yanzu kai ka natsu cewa ƙarƙashin shugabancin Nentawe za a iya samun nasarar da
Sosai sosai ko, domin na haɗa ma dan gwagwarmaya ne, kowa san shi san dan gwagwarmaya ne, kuma kowa san shi san mutum mai aƙida, kuma kowa san shi san mai gaskiya da riƙon amana. Sannan bugu da ƙari, mutum ne wanda ba mai kuɗi ba ne, balle ma yanzu yana ji ma wasu jin kai wani abu. A'a, in ka samu kuɗi, to kuɗi na canza ka, zaka ji cewa ka fi kowa kuma za ka rinka buɗawa. To bai da komi, bale a ce ga wani abu da ya mallaka, ga wani abu da agare, ko kuma a ce wani ya kirai. To shi mutum na wanda ke son ya daidaita duk wata da kama daga matakin abin nan mazaɓu da matakin local government da ƙananan hukumomi da matakin jihohi har zuwa ƙasa. To mutum ne wanda yake da ambition din ya sa a gyara wannan. Duk inda adda wata baraka, to za a ɗunke ta, musamman abubuwan da aka su wanda kaga cikin sabon wata, ina an ko 14 ne ko 12, za a sake ba da katin zaɓe, wanda abubuwa ne za a tsara wanda ya kamata duk ɗan ƙasa ya ƙoƙari ya samu kati te domin ya tabbata cewa ya zaɓi muradi ne. A in ka kula, ita Najeriya da kake gani, ko shi wanga da kaga an ba, ai mutum ne wanda adda ambition, mutum ne wanda yana da wani abu Na manufofi na ci gaba.
da manufofi.
So ba mu yi mamaki ba, ko muna tabbacin cewa sa shi an yi daidai, an aza ƙwarya a abin a gurbinta.
To mu je ga, saboda yanayin lokaci, akwai abu batutuwa da dama da ya kamata mu tattauna. Mu kalli yadda ita wannan jam'iyyar haɗaka ta ADC take ci gaba da samun karbuwa, musamman arewacin Najeriya. Ana ta maganar kullum sai kaji wanda ya fice daga nan zuwa can, ana ta tattaruwa. Anya wannan ba za ta zama barazana ko matsala ga jam'iyyar APC ba?
A ina ka ce arewa?
Eh, musamman arewa, amma a kudancin ma akwai.
To masha Allah, tun da kace arewa, amma ina so in faɗa mutanen duniya su gano ita wannan da aka magana haɗaka, wannan jam'iyyar ADC already da ka debate da kamar da na faɗa a baya, jam'iyyar mayaudara ce.
Kamar ya?
Kuma jam'iyya ce ta mutane maciya amana ƙasar Najeriya, babu da aka yi Yawa, abin da yasa ni faɗi haka, mutane ne waɗanda suka azurta kansu da dukiyar Najeriya lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa, Allah ya da rahama, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, waɗanda duk in ka dibe su wanda suke cikin wannan jam'iyyar, kamar yadda na faɗa.
tasiri. Amma me yasa ka faɗi? Amma David Mark ya yi aiki da Buhari.
Bari kai ka a yan kada ka dibi dukansu, ka dibi duk rayuwarsu ka gani, Kamin shugaban kasa Buhari ya zama shugaban kasa, me suke da? Me a gare su? Amma lokacin bari amma lokacin shugaban kasa Buhari suka kwashe dukiyar al'ummar ƙasar Najeriya, suka waware ta. Sannan da aka zo aka yi siyasa da su, halan inda shugaban kasa Muhammadu, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya jawo su, ya ba su mukamai, halan suna hita cikin jam'iyya ta su kuma ta jam'iyya. Sannan ba ma shi an magana ba, Haji Umar, abin da yasa nake son in faɗa ma da kacewa tana samun karɓuwa ta ina?
Gashi muna je ana ta shiga.
Duk arewa, duk arewa ina kalluta su, duk arewa kaga gwamna guda da ya ba wata jam'iyya ko PDP ko APGA ko ina daga arewa ya kuma cikin wannan jam'iyya?
To ai Sabuwa ce tuku.
To shi an ce ma ba ta tasiri ai.
Ba ta yi tasiri.
Ba ta yi tasiri ba, saboda abin da ya sa su al'umman Najeriya da talakawan Najeriya sun gansu kuma sun amince da tafiyar da ake yi ta mulkin shugaban kasa Muhammadu Buhari, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Domin abin da ke faruwa a nan shine, kaga kamar yadda ni faɗa, ni sha faɗa, ai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a ko da ya zo ƙasar ya iske cikin mawuyacin hali, saboda an riga an kai ƙasar ƙasa, duk albarkatun da akwai na ƙasa wasu ɗaya marasa kishin ƙasa, wasu azalumai sun kwashe duke ƙasa, sun azurta kansu da ɗiyansu.
Sannan amma zargi ne ai.
Ba zargi ba ne, gaskiya ne. Ka diba, ka dibi abin ni ko shi abin ka faɗi, ka dibi rayuwarsu a baya kamin shugaban ƙasa Buhari ya kawo, ka dibe su dukansu, ka dibi rayuwarsu a yanzu, ka dibi rayuwar ɗiyansu a wannan lokacin, ka dibi rayuwar ɗiyansu a yanzu. Mutane ne waɗanda babu Allah a zuciyarsu. Don in akwai Allah a zuciyarsu, ina mai tabbata ma yanzu misali yanzu a ƙasar Najeriya dukansu ina ƙalubalanta su waɗanda su musamman tsohon ministocin Buhari, kowane a jiha te a gwada min abin da ya kai a jiha te na ci gaban talaka.
Babu dukansu.
Babu su, babu shi. Yanzu
Har Malam Nasiru
yanzu bari baka misali da jihata. Yanzu shi Prime Minister Abubakar Cika Malami, wanda ya zo ƙasa iko zuwa ya te kai hotel te kai a jihar Kebbi, Azbir, wanda ko shiga hotel ɗin nan ni yanzu ban iya yi ne.
Me yasa?
Yawwa, don saboda ɗakin hotel na 60,000, 40,000, 50,000, ba don talaka an kai shi ba, don ya gina kai ne je yi shi bayan hotel kenan. Sannan je kai makaranta university wadda ba ta talaka ba ce, no aka biya a shiga ciki. Well, akwai makarantar gwamnati, akwai makaranta kuma akwai makaranti, akwai wurare waɗanda ya kamata a ce ya gina ma al'umma na jihar Kebbi, wanda babu shi. Duk abin da ya yi saboda aljihunsa, domin a samu wani abu a sa cikin aljihu ne. To kaga ba Allah a gaban su ba, ko ba talaka a gaban su, abin a gaban su duniya.
Amma baya ga waɗannan bai yi komai a Kebbi ba?
Miya na yi? Babu abin da ya a Kebbi. Mu ɗan Kebbi muke, masu zama Abuja su samu ƙarya su bai muku ƙarya. Mu ƴan Kebbi, mu mun ka sami a cikin Kebbi, cikinta da wajenta. Muna da local government 21, muna da mazaɓu 225. A gwada min inda ya kai ko bulo guda wanda ya ce a karantar da ɗan jihar Kebbi cikin wurin kyauta.
Ana ganin kuna zafafawa kan Malami ɗin nan, wanda kuma yana da iko ko 'yanci da ƙasa tsarin mulki ya bashi, shi ma ya fito ya yi takarar gwamnan.
Ai babu wanda ce kai takara, amma Haji Umar su yan faɗa ma, to in ka hito kai takara, abinda za ka faɗa mutane, mi lokaci na nayi kaza, to ina abin da yi mina na yi? Wani legacy ka bar ma jihar Kebbi in bayan hotel da ka bari, Azbir hotel da ka bari, ana shiga ana ta ɗiyan mutane, ana shiga ana fasa?
A wannan kuma ai ba laifinsa bane.
Ba da yin ne mana. Ai mu a Kebbi abinda muka buƙata a ce yau Malami ya ɗauko muna wata makaranta wadda za a yi saboda talaka kaɗai, talaka ya ji daɗi, ko ya buɗe santa inda za a kama ɗiyan talaka kaɗai, za a kama sana'a ko wani abu.
Kila zai yi nan gaba.
Babu shi, babu shi.
Na ce kila zai yi nan gaba.
Babu shi. Duk wanda shiga takwas ya zo ɗaya gina kai ne, shawara ɗaya aka yi daga shi sai ɗaya ne, babu wani abu da zai iya kawo a jihar Kebbi na cigaba, wala babu shi.
Mu kalli gwamnatin shugaba Tinubu, ko da yake misali ɗaya kawai ka bamu na jihar ka, amma dai bari mu je mataki na gaba. Ita wannan gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu tana shirin rage farashin mai, wasu ma har suna cewa 500, wasu suna cewa har ma akwai hasashen ƙasa da haka kafin zaɓe. Hanyar wannan ba siyasa ba ce?
To ka gani, alhamdulillah, kaga shi yasa ni ce a mu muna ƙarawa Allah godiya da ya bamu shugaban ƙasa mai ilimi, shugaban ƙasa jajirtacce, shugaban ƙasa mai amana, shugaban ƙasa wanda ya san abin da ya kai. Wato President Bola Ahmed Tinubu a mutum ne, in baka manta ba, lokacin da yake gwamna a Lagos, to irin wani abubuwan da an kai ta yi a ƙasa duk sun yi ta faruwa. Amma daga baya yau Lagos, ko maki Allah ya san yau Lagos tana in makanta, ko ka taimaka mata da kuɗin albashi, ko ka taimaka mata da kuɗin federal government, ita da kanta tana ya ɗaukar nauyin kanta daga nan illa masha Allah. Domin shi Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, lokacin da yake shugaban kasa, wai lokacin da yake gwamna a Lagos, duk waɗannan abubuwan sai da ya jajircewa tana yayi, ya kawo mata babban wurin da ake samun revenue. Yanzu in ka dibi Lagos, revenue da ake samu ɗai a ƙasar Najeriya, babu jihar da ta kai Lagos samun revenue gaba ɗaya ƙasar Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? To babban ci gaba ne. Amma kamin a wannan abu ya tabbata, babu ɓaci da cin mutunci da abubuwa da ba a yi mai shugaban kasa Tinubu lokacin ba, lokacin kai lokacin yana matsayin gwamna, kowa ya sani. To abinda muke buƙata talakawan Najeriya koyo shi, a'a, ina talaka zai shiga ya samu sawaba, ina talaka zai shiga ya samu sauƙi a rayuwa ta, ba wai dai a mai talaka kamar wawa ba, bai san ciwon kai ne ba. Yanzu a kaga a buwa mu mamaki ba, domin lokacin da ya zo hau shugaban kasa, kamar da na faɗa ma, ƙasar Najeriya ba ta in makanta. Amma daga hawa ne, saboda wasu azzalumai sun waware dukiyar jihar Kebbi, duk makarban gwamnatin Buhari dukansu su sun ka taru suka waware dukiyar al'ummar Najeriya. Kuma suna suka dawo yanzu suna cewa suna son wai su gyara Najeriya, bayan kun ɗauki dukiyar al'umma kun kai gidajen ku da ku sai ɗan ku sai.
Amma yanzu ai shi ya janye tallafin mai da ya
Ina zuwa, shi na zai aka ji. To ai janye tallafin mai da yayi, ai an samu kuɗaɗen shiga, domin ina mai tabbata ma a Najeriya muke, muna jihohi 36, kuɗin da ake basuwa na jihohi, wanda ina mai tabbata ma ko bai kai riɓi biyu ba, ya kai riɓi ɗaya da rabi.
Ya kai uku ma ai.
To yawwa, to kaga in ba a jaye wani tallafin ba, ai ba a yi wannan aikin. Sannan ka faɗa min, babu gwamna guda da ke zuwa ya ce wai ƙasar Najeriya wai a yanzu ta yadda aka yi, ya ce wai gwamna ne wai bai samu kuɗi ba, sai dai bai ce bai aiki ba. Ko baka dalili, domin an baka kuɗi, domin kuɗin da ka isko tsohon gwamnan ka, in ma ci gaba na ka yi, kuɗin da aka baka tsohon gwamnati da ta gabata da gwamnati Tinubu, kuɗin sun rabe a sun kai uku. To baka dalilin da baka aiki.
Ba laifinsa.
Sannan bugu da ƙari, bari kai ka, babu lahin Tinubu. Sannan bugu da ƙari, yan majalisar mu na tarayya da sanatocin mu, kuɗaɗen da ake ba su yanzu ba ma na wasa ba ne. To babu dalili a ce jiha akwai sanata uku, akwai reps kusan takwas a jiha, a ce kuma jiha wai kuma duk wai ba a yi aiki. Saboda mi? To kuɗin da aka ba su su yi aiki, mi suka yi da wannan kuɗi? To kuma sana a zo a ce wai aka magana lahin Tinubu, babu adalci kenan. To Tinubu duk abin da ya kamata shi yayi, don da aka cire tallafi an ƙara ma 'yan majalisa da sanatoci kuɗi, kuma an ƙara ma gwamnati kuɗi. To kaga ya kamata a ce gwamna shi aiki, sanatoci ku yi aiki. Kowane sanata ya san maza ya san lokacin da aka zaɓe shi. Akwai sanata guda, misali kamar jihata yanzu, kaga sanata a wannan Muhammadu Adamu Aliero yana local government takwas, waɗanda waɗannan local government ɗin ya kamata a ce ya ɗauki ɗawainiyar abubuwa da dama. Akwai sanata Garba Musa Mai Doki, wanda yana local government kusan huɗu ko a waya a tace huɗu da kai local government bakwai, wanda shi ne ke wakiltar a Kebbi ta Abenga Ta kudu kenan, wanda shi ne ya kamata a ce wasu abubuwa ya samu ya zo ya kawo.
Ta kudu.
Sannan muna sanata a wannan Mallamawan Kebbi, wanda shi ma inda yake ya kamata a ce ya sauke manyan ayyuka. Sannan akwai majalisar tarayya wanda an masa kuɗi. To zance a galahin shugaban ƙasa bai taso ba. Shugaban ƙasa ya buɗe larita ce.
Amma idan ya rage wannan litan mai, ba yaudara ba ce?
Ba, babu yaudara.
Talaka ya zaɓe
ai aka ja, ai sauƙin da aka samu ne domin kuɗaɗen da aka ba suwa ne. An san an sha wahala don an samu abubuwan da ya kamata a yi yanzu. To yanzu lokaci ya daidai, an shekara 2, lokaci ya daidai da shi shugaban kasa ya ga abin da aka son a cimma an cin mai. To lokaci ya yi da ya kamata talakan Najeriya ya dara, domin idan kana sai mai 1,000, ana tunanin zai zama 300,000 ko 500 ko 500 dawo, za a ji sauƙi. To wannan ba siyasa ba ce, don inda siyasa ce ai ba zai yi abin ba sauran shekara guda ya zaɓe. To ko yanzu haka mace shekara 2. To duk mai adalci kuma wanda ya san mai adalci kuma ya san mutunci, to bai ma kawo cewa siyasa ce, tun da shekara 2 dama ya ce dole sai an wahala, an samu sauƙin wasu abubuwa, ya ce a zo a yi. Sannan kaga akwai kai kayan masarufi su ma da za a rage ma kuɗi cikin shekara 2. Muna jinjina mai, kuma ya nuna cewa shi shugaban ƙasa na ɗan siyasa, kuma shugaban ƙasa ne wanda talakan Najeriya a gaba ne. Abu guda an matsala da yawan wasu ba su fahimci wane ne shugaban ƙasar Najeriya ba. Amma Alhaji Umar ya ƙara masanatoci kuɗi, ya ƙara ma House of Reps members kuɗi, kuma ya ƙara ma gwamnoni kuɗi. To don haka idan za ka ga laihin Tinubu, to su ma wa'annan gwamnoni misali da su wa'annan da a ga laihin su, domin an ba su, ina son haka su.
Ya kamata a ga
Gwamna ya ƙoƙari, kai ma sanata ka to ka na ƙoƙari, kai ma reps ka to ka na ƙoƙari. To talakan Najeriya ka sani cewa waɗanda ka zaɓa, 'yan majalisar tarayya da sanatoci da gwamnoni, shugaban ƙasa Tinubu ya ƙara musu kuɗi. In kana ganin laihin Tinubu, to ka rage, ka koma ka ɗora ganin laihin su ma. Wannan shine.
Na'am, bari in maida ka jihar ka ta Kebbi.
A kwanan nan mun ga yadda gwamnan, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, ya kai ziyara a ma'aikatan lafiya, inda ma har a yayin wannan ziyara ya yi musu bazato, ya matsa lamba sai ya shiga ya ga yadda ake gudanar da abubuwa hatta a cikin sto-sto na wannan ma'aikata, wanda kuma hakan ana ganin ba karamar illa zai iya haifarwa ba, domin an ce mutum ne da in idansa ya ga abin da ba daidai ba, wannan ba zai iya zama barazana ga sauran kwamishinoni na jihar Kebbi ba baki ɗaya?
Masha Allah, kaga shi yasa kamar da nake faɗa, ni na son in zo a nan Kaftan TV in yi program domin mu wayan mu al'umma, musamman a jihar ta Kebbi kansu, domin wanda ke zuwa samu su ƙarya banza a gidajen rediyo ko gidajen jarida ko wani abu wanda yake ƙaryata suke yi ga hilinta. Mu a jihar Kebbi.
Wannan bai faru ba?
Ya faru. Mu a jihar Kebbi, Allah ya albarkace mu da gwamna mai amana, mai mutunci, gwamna sarkin alheri, wanda har wasu makiya Allah, don ba a ci musu ma adawa don ƙiyayyata, suna kuma gefe suna cewa wai na halaka dukiyar jihar Kebbi. Mutane jahilai ne. Yanzu kai Haji Umar, in dai ba a jahilci ba, addinin Musulunci da kai ne abin da ya ce fa akwai aya ingantatta a inda take cewa idan ni muku ni'ima ku gode min, in ƙara muku. Haka ne ko ba haka ba ne? So yanzu dan mai girma gwamna ya zo ya ɗauki alheri ya ba wani, wasu yaran marowata wanda mai gidansu marowaci na bai iya ba ko 20,000 game ko 100,000 kai bai iya ba game, sai dai haɗa ku 10 ya ba ku 100,000 ko ku 20. Gwamna zai zo ya ɗauki naira miliyan 2 ko miliyan 1 ba wani, wai har wasu jahilan mutane waɗanda ba san darajar kansu, su ciwon ba su abin su kai ba, su ce wai ana halaka dukiyar jihar Kebbi. Alheri, addinin Musulunci ma yardar alheri, balle siyasa ta banza. To in bai alheri kai miyan aka son yi bayan aikin da ya kai? Kowa ya san aikin da mai girma gwamna ya shi a jihar Kebbi cikin shekara 2, waɗanda tarihin jihar Kebbi ba mu taɓa gwamna wallahi wanda ya abin da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba. Buɗe yake ga hili ayyukan mai girma gwamna. Duk wanda haka yana zagaye zagaye, kwangila da ake ba su. Ni ka ganan nan yala babu wanda sai ya kira ni gihe wai ɗauki wai yan canjin kuɗi ya bani, wani marowaci ya ce wai ta gidan jarida ko gidan TV wai ka lalata wai aikin wani. Don ni ina faɗa ma abubuwan da kaga ina faɗi, wala tsakanin da Allah ne ka faɗin su. Ban taɓa tuwa a nan zauna ni faɗi magana don iya bi gwamna ko in wai al'umma jihar Kebbi ƙarya ba. Muna faɗi ne domin ku san cewa abin ga an yi shi. Kaga shi mai girma gwamna, kamar lokacin ai a kwanan baya akwai lokacin da wani je wani program, wani surutun banza ya te wani program cewa ai akwai asibitin da ko gado babu, wanda ka san ƙarya ta ƙarya ɗaita. Sannan inda za ka ga abin ga biyan suna aka dukkan su ga sunan yaran da wannan da wanda sun kai magana an zo sun ka zo da wani littafi suna buɗe buɗe sauransu, duk ga sunan sun koma can wajen malamin. To ka ta kamar muna kenan.
Turo su aka yi.
Turo su, yawwa, turo su an kai, yan kwangila ne, tsirarrun yara ne. Don in ka kai ka tsaya bisa ƙawahunka ka isa, to wallahi babu uban da ya isa wai ya tura ka wai ka je kai program ka ce wai ka ci zarafin wani.
To amma ba za a yi adawa ba, za a yi adawa ba?
Barin kare, sai ga kuma kwana 2 wai ka koma can waje wai wajen malami, wai malami shi ya mulki, wai wanda shekara 8 ya kwashe dukiyar al'ummar Najeriya. Ba ma jihar Kebbi aka magana ba. In ka ce gwamna ya sata a jihar Kebbi, to shi mai gidanka malami prime minister dukiyar al'ummar Najeriya ya kwashe, ya azurta kai ne, ya azurta ɗiya ne, babu kuma abin da tsina muna kai a jihar Kebbi. Amma kuma ka tsabarin kai, amma kuma ka dawo ka ce wai shi iya mulki shekara 8 babu abin da ya toka muna, bale wanga shekara 2 abun alherin da ya kawo kai saurin mahara magana. So bayan wannan, shi mai girma gwamna kwatsam sai ya hita kawai, sai ya shiga ma'aikatar lahiya, kuma ba ita target ne ba, ko ina shi da target din ya zagaya gaba ɗaya.
Amma ya je inda gaske.
Confirm ya je, kuma ya je ya isko abubuwa da dama. Abin da ya faru, bayan ya gama zagaye-zagaye ne sai ya ga irin harkar kamar tamuwa, kasa ana ba tamuwa da sauransu, sai ya ce ina an ka aje ta ko ina kaza da sauransu, wasu abubuwa kai cikin ma dai abubuwan da yake yana bincike, saboda zama ne adalin gwamna kuma mai amana kuma gwamnan talakawa ne. Yace ku sani fa wa'in kaki da aka kawo da tamuwa da abubuwan da muke kashewa muna yi ne saboda talakawan jihar Kebbi, ko muna yi ne saboda al'ummar jihar Kebbi. Don haka muna kira gare ku, ku sani cewa al'ummar jihar Kebbi dukiyar su ta. Don haka ina son mu je sto, ina son mu je in ga menene a gaske, ina na aka aje abubuwa. Kuma haka aka je da shi hasto. Gwamna aka magana fa, gwamna ya bi kadin abin nan lalura sai ya ta ya gano miya na annan, kuma ya ce a hisuwa domin talakawa a ba su abin nan. To la ba ƙaramin adalin gwamna ba ne. Kuma haka aka yi, ya je can ya yi bincike kuma ya gano komi.
So ina mai tabbata ma mai girma gwamnan Kauran Gwandu, mu ba mu abin da mu ce mai, sai dai mu ce mai Ubangiji Allah ya ƙara bashi ƙarfin gwiwa kuma da dama a ta kai ƙarshen abin nan maƙiyansa.
Na'am, kafin mu je hutun rabin lokaci, akwai kwanakin baya mun ga wani shugaban ɗalibai na Jami'ar Aliero a nan jihar Kebbi ya fito ya yi wasu zarge-zarge cewa babu inda gwamnan Kebbi ko gwamnatin Kebbi ta taɓa kashe sama da naira miliyan 50 a kan fannin ilimi a ko'ina a faɗin jihar. Kai me ka fahimta game da wannan zargi ne ko kuwa dai akwai alamun?
Zan baka an san magana, amma cikin wacce magana ma isuwa ba, ina son dan isuwa kaɗan.
Ba, ok, to ka karasa.
Kamar da kace ba zai zama barazana ga kwamishonin mu ba wannan zagaye da mai girma gwamna yi. Eh, tsakanin da Allah zai zama.
Zai zama barazana.
Yawa, saboda babu dalili mai girma gwamna duk wani abu da kaka buƙata matsayinka na kwamishina an baka, amma baka iya kare mutunci mai girma gwamna siyasance da kuma mu'amalance zuwa ga mutane.
In aka ci gaba da irin wannan ziyara
Domin yanzu bari kai ka yanzu duka kwamishonin ga da annan, muna da kwamishina kusan 27 muke da su a jihar Kebbi, amma masu ƙoƙari su sauke mutunci da muradu na mai girma gwamna kalilan ne. Kaga shi yasa Yawa, cikin kaga ba a cewa duk gaba ɗaya su yi, amma dole sai sun jajirce, saboda babu lokacin da ya kamata a ce su hito su shiga cikin talakawa, su yi mu'amala da su, su taimaka musu, su ji koken su irin wanga lokaci, domin an shekara 2 in kuma ba su iyawa, mai girma gwamna ya cire su ya kawo masu iyawa.
A cikin 27.
To yasa domin duk an ba kujera ha, ba kamar da sha faɗa ba ta kaɗai ta kaɗai ba, ta al'umma ta. Yanzu misali, yanzu kaga in ka dibi accountant general na jihar Kebbi, Alhaji Bello Ibrahim na Haliku, wanda kowa ya san ai ba ɗan siyasa ba ne, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, cikin mukarraban gwamnatin jihar Kebbi gabaki ɗaya kaf babu wanda ya kai shi wahala ga al'umma dare da rana. To muna fatar kowane kwamishina shi kwaikwayo da shi, domin mi? Domin an taimake ku. Abin da aka nuna daga siyasa fa, in mai girma gwamna ya jawo ka ya taimake ka har a baka ministry, to kakka yadda a ce gwamna na iya zuwa ministry ka har ya ga wata illam, har shi ma koke.
Kana ganin ya ci gaba da wannan ziyara za a samu matsala?
Sosai sosai ku, domin da yawan wasu kwamishoni wala ba su kusan aikin su ba, ba su kusan aikin su ba, magana gaskiya. Saboda me? Aikin ka na kwamishina, abin da aikin ka fa, misali yanzu kana kwamishinan jin kai, babu abin da a gaban ka in bayan shiga cikin mutanen nan ka ji kansu, ka shiga lungu da sako da sauransu.
Gano matsalolinsu.
Sannan kana kwamishina na ayyuka, babu abin da a gaban ka illa duk wani abu na aiki da mai girma gwamna ya yi ka kira media da jarida koyo shi dare da rana, shi aikin ka, ka sauke wannan. Kana kwamishina na ilimi, ba abin da a gaban ka illa ka shiga cikin harkokin ilimi, makarantun ne da sauransu ko ina. To haka muka son kwamishinan mu su zama, ga na addini ne, kwamishina na ina ne, kwamishina na ƙananan hukumomi ne, kowane kwamishina ya zama abin nan, ya zama ya kama jiki ne ana aiki. Saboda zaka ja wa an ba ku kujeri, ba ku aikin da ya dace, to shi ka dan adawa har ya shigo ya samu damar shigowa. Yanzu na ga wani, akwai wani yaro, wani ƙaramin yaro wanda shekar jama'an ka haihuwai, wanda ko shekara 30 bai ba, wai shi ka zuwa wai ku kuna kallo ne, kamar kwamishina na abin na Minister of Education, wai Minister of Education, wai ta ya ɗauko su tsohon azuzuwa ya zo yana post, wai ku to ku ƙyale shi wasa shi
Ba gaskiya bane.
Ina yake gaskiya? Ina yake gaskiya? Ƙarya ɗai. Duk yaran wannan ne prime minister.
Kake so a yi masa?
Duk yaran prime minister ne. Ai dole ma sai an hukunta shi, saboda abinda babu ka ɗauko shi ka to ka kawo, to doka ta ba da dama a hukunta ka, domin gwamnati ba wasa ta ba.
Amma ba hukunta shi.
Ba hukunta shi ba. Shi san cewa wani lokaci ma shi mai girma gwamna wani abu da aka yi ba ma shi ma ya kamata ba, su gwamnati. Yanzu ni ina kwamishinan ilimi misali, wala in ka shiga ministry, in ka shiga makarantu ne kai wannan, wala sai nasa an kamo ka, sai ka haɗa muna inda ba a yi aiki ba.
Ko inda ka samo waɗannan hotuna.
Kwarai da gaske, saboda babu ka dalili, ko da za ka yi wani sabotajin na gwamnati ka yi shi da hujja, amma wa baka dama ka ka zauna.
Honorable, kafin ka amsa wannan tambaya, bari mu je hutun rabin lokaci. Ina so ka dan sha ruwa ne, in muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin dan siyasa wato daga jihar Kebbi, wanda kuma ya taka rawa a bangarori daban-daban a baya da kuma yake ci gaba da takawa a yanzu, wato Honorable Faruku Soja, inda muke duba wannan maudu'i. Yanzu za mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora, a dakace mu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasar nan, Honorable Faruk Soja daga jihar Kebbi, inda kuma muke duba wannan maudu'i na ko haɗakar jam'iyyun adawa ta ADC za ta zama barazana ga jam'iyyar ta APC a 2027. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da Haji Umar.
Bari in sake mai da kai zuwa tambayar da na yi maka kafin mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shugaban ɗalibai na Jami'ar Aliero da ke jihar Kebbi, wanda ya zarge-zargen cewa in dai maganan ilimi ne, to ba gaskiya ba ne cewa gwamnan Kebbi ya kashe sama da ko miliyan 50 akan ɓangaren ilimi a jihar Kebbi baki ɗaya. Ya ka kalli wannan zargi ne ko kuwa?
To ai shi na gama wani shi ma shugaban ɗalibai na abin nan na Usman Dan Fodio University Sokoto.
Eh, shi ma ya irin, oh, ya bashi ansa ma.
Ya faɗa mai yadda abubuwan suke. Wanda ni bai mamakin wannan ba. Ka san ita siyasa, yanzu siyasa akai. Ka san wanda bai san siyasa ba, in ya gano ɗauko sabon abu kamar irin wanga abu da aka cewa sabon tahiya da aka ɗauko, wanda ko kama a ce ma hadari ne taso ya baki, hadarin kaka kenan, bushaki kenan, wanda in kwana an kai ana wannan hadarin bai ruwa, don ƙaryata a ciki ne. So sai su ga cewa kamar su a shiga za a anshe gwamnati, wanda bai kusa mai a siyasa ba. Yanzu misali, idan ka ce ka shiga ɗalibai kake, to ai kai ba ɗan siyasa kake ba. Ka ba alakanta kanka da 'yan siyasa. Ma'ana anan abin da son in faɗa mai anan shine, ai ko dan mahaukaciya bai cewa wai gwamnatin jihar Kebbi wai babu in ta kashe miliyan 50 wai gehen ilimi. Kaka manta fa, wancan program da muka yi a kwanan baya, ko da muka yi shi, mai girma gwamna na India wajen ya ɗalibai. Yanzu abin da ɗauki a mai girma gwamna zuwa can, zuwa ɗaya ɗalibai, zuwa ɗaukar wani ɗalibai, tsakaninka da Allah wayannan kuɗin suna kai nawa? Misali ina ɗin tsayawan ɗai.
Gaskiya ba.
To kaga tun nan magana da yayi, magana ta tashi ko magana ta abin nan a irin ka tura ɗalibai su su wani bore wanda ƙarya ta shi kai.
ko labarin kanzan
Idan ana ɗaukar ɗalibai a kai su a ƙasa mai tsarki Madina, ya ɗalibi 100 ya je ya karatu da gwamnatin jihar Kebbi, ba kuɗin an kashe na gwamnatin jihar Kebbi ba? Idan an ɗauka ɗalibai a kai su India har su yi graduation, ba kuɗin gwamnatin aka kashe ba? Idan kuma ana sa set up committee a biya ma ɗaliban Dan Fodiyo University a kuɗin makaranta, kuma a biya ma na Polytechnic Birnin Kebbi, a Federal Polytechnic Birnin Kebbi kuɗi, kuma a sa committee a biya ma makarantar da yake. To inda To inda na gano shi bai kusa abin da ya kai ba, bagan aita ya kai ta kohon baki.
bai kai miliyan 50
Ka gani da haka nan koyo shi ɗan jarida na kira na, musamman a Kebbi kenan, an gidan Yanzu in ban zuwa.
ka je ka yi magana. Me yasa?
Saboda baka magana sai kana da hujja. Kaka daɗin ɗaya ka ce ɗan jarida na tura ka. Sannan yanzu misali, yanzu ƙaramin ɗan jarida bai iya sani yi magana, don sai ya sa ka kai halaka ka, ka faɗi magana da ba haka na abin yake ba. To hakan na ya samu ƙaramin jarida tura shi, shi ko zuba ɗaya kai. Yanzu ka zo misali, yanzu in ka ce advisor special duties, me aka da special duties halal?
Ayyuka na musamman.
Yawa, yanzu ayyuka na musamman shina da hurumin shiga ko ina ko bai da hurumin shiga?
Yana da shi.
To ko ma bai da hurumin shiga, ai an ka ce advisor, kana fito yana magana wai wannan Honorable Shafi'u Zauro shi na magana cewa wai su kwamitin da gwamna ya sa su ba su son wai commissioner, wai advisor special duties, wai sun yi son wai a kawo advisor na abin da na ɗalibai na ilimi, sannan a kawo commissioner, a kawo wa, a kawo wa. To shi bai kusa aikin da ya kai ba, saboda ba ɗan siyasa hake ba. Gwamnatin jihar Kebbi in ta ga dama ta ɗauki wasu mutane daga wani waje ma, ta ɗauko su consultant, ta ɗauko su daga waje, ka ce na kawo ku, ku je ku zauna a gano min su a ɗaliban ƙwarai, su a ɗaliban bugi. To kai matsayin kan shugaba, tsaye za ka yi ko ɗalibin ka shiga, ba ka zo ka ce wai ni ina ƙalubalantar wai wanga da an kasa ban so ne ba. Kai awa, kai a gwamna, kai ka faɗa ma gwamna ga da zai yi.
Gaskiya ne.
Kaga kure na. To su ba san wani magana suka faɗi ba, don ka ce an kawo ma kyamara sai ka ta zuba, ka ta zuba. Hajji Umar, kamin mu zo nan, Allah ya kai matsayin da muke a nan, hawa suna jin haushin mu, wallahi sai da mun ka sha wahala. Yanzu ba kowa ka isan ɗaya magana ba. In zaka magana, ka faɗi magana wadda ilimi ka ɗauka. Special advisor, so special duties, advisor special duties shina da hurumin shiga ko ina. Ina so in faɗa ma shi wannan shugaban yan makaranta ya yi kure kuma kama sunan wani ya ce wai ba su da ra'ayi da shi. Kai wa kake a matsayinka na shugaban 'yan makaranta? Abinda a aikinka ka yi tsaye ka jajirce, don mun yi makarantar ga duk mun yi ta, ba wai jahilai muke, mun yi karatun ga. So mu mun san me a daraja karatu. Har ka zo kai magana ka buɗe baki ka ce wai mawaƙi wai ya ɗalibi daraja a jihar Kebbi, kaga jahilci ya shiga.
Mawaki.
Mawaƙi wai. To yanzu gwamna ya ɗauko ɗalibi daga cikin ku ya bashi advisor na ɗalibai.
To mawaki na an ka ɗauko an ka ba wannan advisor. To kaga in zaka magana ka ɗaka tunani, dan Kebbi ne kuma bari kai ka dan Kebbi ne aka bashi. To ya kamata in za a magana, don Allah ko gobe a san magana za a yi ta ilimi, ba ɗaya magana wata sauke burutsu ba. Saboda shi mai girma gwamna, zancen ma ka ce mai wai fannin ilimi a jihar Kebbi babu inda kashe naira miliyan 50, wallahi wannan magana ta yan abin ga tramol, ka san kashe tramol ko mi ka ganin haɗi za ka yi. So kuma sannan special advisor Shafi'u Zauro shi na da hurumin shiga ko ina. Don shi gwamna ya amince da shi, ya sa shi advisor special duties. Ko ina zuwa da shi.
A kwanakin baya gwamna ya yi taron manema labarai inda ya bayyana abubuwa da dama a gwamnatinsa ta shekaru 2 da wani abu. Kamar me ƙarin haske da za ka yi mana, wataƙila abubuwan da bai gama fitowa fili na jawaban da ya musu kafin?
Eh, gaskiya ne. Kaga mutane a shi mai girma gwamna, kamar na faɗa ma, a mu a jihar Kebbi, kamar da Allah albarkace mu da Comrade Nasiru Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi, gwamna ne wanda duk abin da a lalurar rayuwa ce, babu abin da a gaba ne tsakanin da Allah wanda ya wuce talakan jihar Kebbi. A kaga in ka dibi bayan hawa ne gwamna cikin shekara 2, Allah baya nasarar duk ayyukan da yi. To kuma cikin haka nan sai aka zo ana ta korafin cewa ai hanyar da ka ɗauka daga Ambursa zuwa airport, wannan hanyar tana da ramu, ana ta gyare-gyare. Ya ce a kwalɗe hanyar nan gaba ɗaya, an ka bashi cikin ƙan lokaci. Yanzu haka hanyar ta dawo sabuwa dal.
Duk daga Aleru zuwa ina?
Daga Ambursa zuwa airport. Sun sani, yaran su sun sani, sai su diba. To shi na sannan kuma bayan shi akwai ayyuka da dama waɗanda ya sa a yi. To sai ya zagaye, misali akwai ran daban-daban da aka san aka gyara, akwai sakatare da aka gina, akwai tashar motar da aka gina. Ya kira yan jarida cewa su zo, shi da luwa tibu ita ke duk tambayar za a mai a mai. Ana tambaya ta cewa ai mutane na cewa ayyukan da an ka ce an yi ba, ce a'a, ayyuka ga su. Wanga aikin shi ya gadai tsakanin ne da mai girma gwamna, a tsohon gwamnan jihar Kebbi, a distinguished Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wanda ya taso daga wannan round wata hito bypass zuwa abin nan Ambursa. To shi kuma daga nan Ambursa ya ɗauki aiki ya kai can. Sannan bayan shi duk aikin da an kai a cikin a faɗin birnin Kebbi, ba nan ba birnin jiha ba, duk aikin da an kai na tituna babu wanda ya aikin nan in ba shi ba cikin shekara 2. Sannan duk aikin da aka yi, aikin da aka ce ba a yi ba na sakatare ba a kammala ba, ya kai su haccan an kammala. Duk wani abu da har aikin tasha an kammala. Wannan shine mai girma gwamna ya kira su domin ya musu ƙarin bayani, sabanin wasu da koma gehe su ce aikin komai ba a yi ba. Saboda ita siyasa da ka gani, kamar na faɗa ma, idan ni misali ina iya samun dama in shekara 8 ban tsina ma kowa komi ba, akwai kunya a ce wai yaran malamai na ka posting din cewa wai jihar Kebbi ba a komi ba. Ku da mai gidanku shekara 8 babu abin da ya yi prime minister, wallahi bayan kwashe dukiyar jihar Kebbi, sannan ku zo ku ce wai mai girma gwamna Kauran Gwandu bai komi ba. Akwai abin kunya na, ko babu kishi, babu kishin talakan jihar Kebbi cikin abin ganku zukatanku, wallahi babu. Don in dai akwai kishi, aikin da mai girma gwamna ya narka cikin shekara 2 kadai ya ishi ko ya ja baki ne ya shu. Wannan shi.
Amma akwai wasu fayafayen bidiyo da na mance tambayar da ya kamata in yi maka ɗazu da muka yi maganan ilimi. Ana ta yada wasu fayafayen bidiyo na wasu makarantu har ma da hotuna cewa cikin birnin ƙwaryar birnin Kebbi ne, na yadda makarantu, duk da cewa gwamna ɗin nan fa tsohon malamin makaranta ne.
To kaga shi yasa nake faɗa ma cewa akwai kunya tsakanin da Allah, akwai kunya, kuma akwai rashin sanin ciwon kai. Kuma ni na Allah wadde a ce wai yaron malami prime minister wanda shekara 8 wanda bai taba kawo ko aji guda na bulo ba, ya ce a taimaka ma shekara 8 sai yana minista. Mu tarihin Najeriya ni ban taba ganin wala minista shekara 8 ba sai lokaci ne.
Me laifin dan nasa?
Yawwa, a ba ɗansa ba, yaron sa ne.
Oh, yaron sa ne.
Yaron sa wanda yaro ne. To ai shi ne ta ɗauko videos ɗin. Wani yaron malami shi ka zuwa kuma videos ɗin ga da ka ɗauko yanzu kai bari kai kaji Umar, makaranta ce na Gari College. Yanzu haka koyo da sahi na ga shi principal ɗin makaranta, vice principal ɗin makarantar yana bidiyon cewa gwamna Kauran Gwandu da shi da kai ne ya je makaranta, kuma ba ƙarya na ba, mai girma gwamna ya je da kai ne wannan makaranta ta Nagari College, ya je cikin makarantar nan kuma ya sa an yi sabbin azuzuwa. Wayannan azuzuwan da ya gani, wayanda za a buge na saboda an baka cikin su. Ka san akwai wani waje in an ka zo an ka gyaran makaranta, to su shi yasa ni faɗa ma cewa mu a jihar Kebbi, ni ina kalubalantar commissioner ilimi, high education, da commissioner karama Halima Bande, ina kalubalantar su cewa wani abu da aka yi suna bari, to kamar ba san aikin su ba. Saboda bai yiwa gwamna ya ƙoƙari ku bari wasu na shiga tsigeru. Me amfanin mai gadi na makaranta? Ka gani mai gadin ga kuka biya ne under Ministry of Education, ko ba hakan na ba? Sannan malam makaranta kuka biyan su. In dai ba wani abu na aka hada da su masu gadin ba, da ku kuma ministry ba ku san aikin ku ba, a ce wai hauna ya shigowa wani tsageren yaro ya shiga cikin makaranta ya waye ɗauko wani bidiyo, tsohon bidiyo na azuzuwa, ya zo yana sawa yana cewa wai ba aiki ba, don ɗaya a ci ma jihar Kebbi mutunci, wanda ƙaryata Ba hakan na ba. To azuwan da aka ɗauko aka sa an ba aiki cikin su, an yi sabbi, kuma ɗaliban da aka suna kwana ƙasa ƙaryata.
To ba
domin wannan wuri gaba ɗaya kun ba a ciki ne. Amma duk da wannan, ni kamar na faɗa ma, wallahi ina ƙalubalanta kwamishonin nan guda biyu: ku ja kunnen waɗannan masu gadi, sannan ku ja kunnen malaman makaranta. Babu dalilin wanda ba cikin gwamnati yake ba, ma'aikatan gwamnati ba, haka ɗai ka shigo cikin makaranta ɗai kama ɗauka abu ɗaya ƙyale ka haka mintuna kana bidiyo, kana ɗauka abu na gwamnati, wai kana zo kana yaɗawa.
To amma in gaske ne, ba gara a yada ba a gaya
Ba ƙarya ne wannan, na ƙarya ne. Sannan bari faɗa Haji Umar, in ma za ka ja, in ma har ƙarya ce, misali bari in faɗa ma, ai kai baka da hurumin shiga cikin makaranta ka shiga ka buɗe ma gate ka shiga haka je ka ɗauka bidiyo ka ɗan adawa ka zo ka sa, baka da wannan hurumi. Ko ka shiga ɗan Kebbi, wannan ba aikin kana ba. Ko ba haka nan ka sa wai prime minister wai ya zo ya zama gwamna ba, ba shi ka sa ya zama gwamna ba, don ƙarya ta, saboda prime minister bai yi aikin da zai zama gwamna ba. Abin kunya na haka, kamar inda ka faɗa ma, a ce wai yaron malami prime minister wanda shiga 8 na shi yana minista na Buhari, ya kwashe dukiyar al'ummar ƙasar Najeriya, a ce wai yaro ne na ka zuwa wai yana ɗaukar bidiyo yana sawa, wai yana cewa jihar Kebbi ba a komi ba. To shi mai gidan aka da, to shi mai gidan nashi malamin prime minister, aikin miyo yawa jihar Kebbi kamin ya zama gwamna? Ba sai ka zama gwamna ba, sai ka zama ba. To shekara 8 inda yayi yana minista, a kamin ci gaban da ya kama jihar Kebbi, kamar da na faɗa ma, gidan shinkafa na ya kai nashi na kai ne don aljihu ne. Ya kawo hotel nashi na kai ne don aljihu ne. Ya kawo abin na university tashi ta kai ne. Babu inda ɗan talaka kan yaɗi wallahi cikin abin da yi. Da yanzu wani na shiga 8 ɗin da yi, sai ya je ya gina makaranta, private makaranta, ya ce ya ba ta kyauta a kai saboda talakawan jihar Kebbi. A gwada min inda ya gina bulo guda cikin kowace, cikin duk makarantun nan gara annan jihar Kebbi. Muna da makarantun ne sun 200. A kawo min inda malami ya kai bulo guda ta ce da Allah a gina a yi aji guda saboda ɗan talaka ya yi amfana.
Saboda yanayin lokaci, bari mu je ga ana cewa mukan yawan maganan Injiniya Umar Ahmad Faruk na wannan ma'aikatar nama ɗin nan ta tarayya, amma bari in ɗana kaɗan. Kwanan nan mun ga ya shiga jihar Kebbi inda yake ta rabon kuɗi ga al'umma, a wato tawaga-tawaga yana raba kuɗi. Shin wai ba wata kujera ko ta siyasa yake nema ba?
To kaga ai kai Haji Umar, shi yasa kaga koyo shi kamar in muka zo ni ce ma muka haɗin mutane masu amfani sosai. Yanzu a jihar Kebbi muna da mutane daban-daban masu amfani kuma su taimakon mutane. Kawai shi dai abin nashi ya yawaita ne, shi yasa ake ta ganin haka nan. Yanzu kaga yanzu a muna da su Honorable Bello Kawoji, wanda ko shekaran na ga ya taro da mutane wanda kowa ya san abin da yake yi. Yanzu muna da Honorable Babangida Gulumbe, wanda kowa ya san abin da yake yi kuma kowa ya san abin da a cikin tsarin rayuwa ta. Ka gane, muna da SSG wanda kowa ya san taimakon da ya kawo al'umma. Muna da kwamishinan ƙananan hukumomi wanda kowa ya san abubuwan da yake yi, taimakon da ya kawo al'umma cikin gwamnatin mai girma gwamnati. Akwai shi dan mai girma gwamnati da kansa, kowa ya san irin abubuwan da yake yi na alheri. Sannan muna da mutane daban-daban masu capacity daban-daban wanda ke zuwa su taimaki.
To amma me yasa nasa yake fitowa fili?
Yawa, Ai can zan kai ka. Yanzu baka san abin da ke nan ba. Yanzu ai shi Injiniya Umar Faruk, wanda yake shine MD Nama, wanda tsakani da Allah, kamar na faɗa ma, shi ai abubuwa ɗaya na a rayuwa wanda ake yi. Yanzu akwai wani waje da ya buɗa na wata ƙungiya ta TKG, wadda kwanaki kaje an samu matsala, an ce gwamnati ta kashe ta. To yanzu lokacin da an ka sila an ka dawo, mu abin muka tunani ma a ce a mai da ƙungiyar, saboda abin da yasa ƙungiya ce wadda ta hito kai tsaye ta tallaci manufofin shugaban kasa Tinubu da mai girma gwamna Kauran Gwandu. Amma duk da shi gwamna shi yana da hurumin shi abu, yanzu kuma wata ƙungiya da an ka sake hisuwa, ita ma karanka ta ƙungiya, shi ma yana gaba gaba wurin taimaka ma wannan ƙungiya, domin shi mutum ne wanda ba abin da yake son gani in bayan ya ga mai girma gwamna Kauran Gwandu da shi mai girma shugaban kasa sun dawo kan rabu cikin sauƙi. Shi yasa dare da rana, kamar da kai magana, ai shekaran jiya ai kuɗi na cikin gidansa bayan an gama ɗaurin aure, an yi auren dan shi abin nan advisor na gwamna, advisor on politics, Alhaji Kabiru Giant. To bayan an dawo aka yi gidansa, waɗanda yan banga da mutane da suke cin gidan sai mutum 200, wanda ya hidda abin nan envelope envelope kamar dubu goma goma ne ina gani a ciki, ina ba mutane. To su mutane yanzu ta yadda aka yanzu a Haji Umar, kowa na son alheri. Duk wanda ka gana kushe alheri, to shi ba dan alheri na ba, kuma bai san me ake alheri ba. So mutane da dama, kai Haji Umar, suna cin gajiya te. Kuma shi mutum ne wanda ba wannan ya gaba ne ba, mutum ne wanda matasa Da dama su ne gabansa, saboda damar da ya samu shi na MD na ma ɗin nan, tsakanin da Allah mutanen da ya taimaka ma sai aka su ba. Kuma gwamnatin jihar Kebbi suna gaba gaba cikin taimaka mata. Yanzu kaga kamar shi, kamar yadda faɗa ma, shi AG, accountant general a jihar Kebbi, dare da rana shi accountant general babu abin da ya kai in bayan wannan abu. To mu muna son kowa ya dawo a hidda duk abin da an ka samu a taimaka mata mu, domin wayan ga shigowa da wata yaudara ƙarya, ya sabon yaudara duk ƙarya ce. Abin da sa suka samu faka su shigo, saboda kai na ka samu dama kaga da taimakon mutane. Ha, ko kuma a kira ka kana kwamishina makusancin gwamnati. Akwai sun kira daga Badariya, suna cewa akwai kwamishina daga Badariya, sun iske shi su yi mai magana.
Gari ne?
Tiyata a birnin Kebbi. Sun iske shi, suna son su ya taimaka musu, ya ce musu shi bai da lokaci, bai nan, ya yi ta kaza kaza, har yaran sun ka je ciwo, har sun ka sai na kira sun ce to ya an kai na ga kun kira su yan saboda sun ka ce ga dalilin da sun kira su, saboda sun kira kwamishinan nan, kwamishinan nan ya ki ba su lokaci, kuma sun ka ta ne bai bari kai bai hituwa kai ya gane su. Kaga ba shi daidai ba. Abinda daidai, gwamna Kauran Gwandu dai ya taimake ka. Da ran da gwamna baka kujera kana kwamishina, to kasancewa nauyi na bisa kanka. Abinda a gaban ka duk inda kake, musamman shi ka kai tsaye ka kare mutuncin muradun mai girma gwamna, wannan shine.
Na'am. Yanzu za a iya cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kaura ya bi sahun tsofaffin gwamnonin jihar irin su Aleru, su Ɗakin Gari, su Atiku Bagudu wajen sanya kannansu akan harkokin gwamnati, don an yi wannan zargin a baya. Sai yanzu ma kamar akwai wani kanin gwamna da ake ganin kamar an sakar masa al'amura na gudanar da siyasar jihar Kebbi. Wannan ta zama al'ada ce koko ya abin yake?
To ai kamar da kace ya bi sahun takwarorin tsohon gwamnoni, ai wannan ba illata ba.
Ba matsala ba.
Ba matsala ba, domin kowa ya sani lokacin da an kai mulki a jihar Kebbi a shekara ta lokacin da wannan na gwamna, Aliyu na gwamna, kowa ya san ba ka ma iya ganin Aliyu, dole sai ka je kaga Abba. Abba shi ya kuma Abba.
Haka, Abba Aliero ƙwarai.
Aka gama shekara 8, aka zo aka yi Sa'idu. Sa'idu Ɗakin Gari, kowa ya san ba ka ganin kowa in ba Lawali ba, wanda yake zaman dan shi yake yi, shi za ka gani komi da komi. Aka gama na shekara 8, aka zo aka yi mulkin wannan Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wanda kanansa da kuma PNsa Faruku Inabo da Alhaji Ibrahim Bagudu su a kowa. To ai babu mamaki yanzu don a ce Alhaji Umar Idris Buro, shi Buro yanzu ya zo an saka mai ragama, wannan daidai na. Kuma kana ganin ragama da an sake mai, ai shi ma haziki ne, domin wayan kanan hukumi da muke da su, kanan hukumi a 21, babu inda bai zagaya ba, kuma babu inda bai kai alheri ne ba. Ni ban ga illa wannan ba. Mutane, ka san da masu mutane suna ta korafe korafen cewa ai a ce Buro a jagora, dole Buro ya zama jagora, saboda kanin gwamna na uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma wani shi a gwamna miya illa lokaci na Alhaji kai bari mu
Amma ba za a ba wasu dama.
Bari kai Alhaji Umar, mu aji hasada, mu aji ƙiyayya, mu aji gaba, wanda Allah ya ba mu bishi a ci tahiya.
Kawai.
Eh, Buro jagora ne, mu haɗa kai mu bishi, ba wani abu ne ba wallahi. Wadda wani hasada da za mu yi ta siyasa da duk shirme na. Abin da aka mu dai a haɗa kai, mai girma gwamna Kauran Gwandu ya dawo karo na biyu cikin sauƙi, wannan shine. Kuma mu ina faɗa ma, ko in ce ni muna ƙara ƙalubalanta kuma muna ƙara kira. Yanzu misali kaji Umar, ni duk wanda ya sani yau ka dibi jihar Kebbi ka gani, nan muka zo muna program, ko da muka fara program a nan, wallahi wasu abubuwa na alheri ko suke su ba yi, kai ka sani, don kowa bai motsawa. Amma yau a jihar Kebbi har da wanda inda an kai to bai da unhwani, yau shiga yake yayi taimako.
Yawa, dama magana da tambayar ƙarshe ma da na so na yi kenan akan irin yadda yanayin da ka sha faɗi a wannan program da muke cewa babu wani mukarrabi na gwamna da gwamna bai sakar masa asalin aikin da ya kamata ya yi kuma a taimake shi akan wannan aiki ba. Shin kamar kawo yanzu an fara samun ci gaba, mutane suna fitowa su yi irin kiraye-kirayen da kuke yi na taimakon jama'a?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kaga yanzu ni bari kamar in faɗa ma yanzu in ci gaba, yanzu bari in fara da kaina. Ni lokacin da muka zo na muka fara program, kai shaidu kake, gwagwarmaya mun yi ta iri-iri, komai an haɗi, ba abin da ba wani abu ba mu kusa mu haɗi, an buga waya an ce kaza, har an kai sai an kashe mu don muna zuwa nan muna magana. Ni ko na san raina na hannun Allah, in Allah bai so yanzu misali kamar to da ni jirgin shigo ni to na ai, to sai kai mamaki ka iske yaro ƙarami wanda bai kusa da aka yi hau jirgi ba, wai shi zai zo ya rubuto ya bace ka, to sai dai kalle kawai sai dariya. Kamar misali yanzu kwanaki yanzu duk invitation da kuke bani ta gayyata, to Allah kun taɓa ɗauko invitation kun ka buga kun ka tura min?
Ba sai da waya
ba ko waya ba. To shi na kwanaki wani yaro bai mamaki ba wanda ya kira, amma wani ya ce wai ai na zage shi, na ɓace yaron. Nace to abin da ke faruwa, shi wannan yaron da ya drafting takarda ta TBC, wai TBC na gaita ta In je in turanci kaza kaza kaza, waye waye. To ai shi ni ba turanci a gabana ba, abinda a gabana dai shiga ne. Kuma shi sai na gano to ai yaran gidan prime minister, yaran gidan malamina. To amma ina so in ba shi sako, shi wannan yaro, mama ta haihuwa ajin mu da ita. In ba turanci ba ya tambaye ta, and the class rep, shi wanda drafting ajin mu ɗaya da Mamata ta haihuwa, ya faɗa mata ta kira ni, ta san ni ai.
Ajin ku ɗaya da mahaifiyarsa.
To in bai turanci ba, mama ta za ta faɗa mai, don ni an monta aji, I'm the class rep da muka yi poly, mama ta haihuwa, shi wanda drafting wannan takarda. To ina son faɗa ma yaran ne, ka gane, yaran ne aka turo domin a zo a ɗauki hankalinka bisa ga abin da haka. To wannan kuma shirme na, saboda babu gidan jarida ko gidan TV wanda ka buga ta invitation wai a buga wai ga media wai ana gaita wane taho. TBC ya sun sani bon a TBC ya sani, eh, ina son in program ya kira ni. Ka gane, yanzu ku ba gidan kun kai ba ne to ba.
Ah,
To duk wani gidan TV da akwai a nan Abuja, ina Abuja ko Lagos, wallahi ko ina yake, inda cikin duniya na, inda ina da capacity da zan iya zuwa can, wallahi zan je.
kira ka, Kuma to amma a ƙarshe kai ka sauke,
Bayan ƙarshe shi abin da yake so wai in je in turanci. To mu a jihar Kebbi gabaki ɗaya, har shi prime minister ga da kuka magana, ai duk ko turanci bai tasiri. Abin da ka tasiri kai mutane su gano miyan aka haɗi. Wannan shine. To wannan ke nawa yaron. Sannan su ni kamar yadda faɗa
A gurguje saboda yanayin lokaci.
A gurguje, kaga lokacin nan muna ta haɗi da sauransu, randa aka zo a kai Ashedu a nan, randa aka zo sai gashi fiye da kwamishina sun yi 10, kowane su ya hidda abin da samu ya taimaka mutane. Kaga mun ba da contribution, kuma Allah ya sani, kuma mai girma gwamna ya jinjina muna, ya ga abin da mun kai domin mu taimaka ma gwamnati ta yi, saboda gwamna ka taimaki mutane. Gwamna ka wuce ma in ka sai ka haɗe wai ga aikin da ka yi. Mu adalci mu zo mu haɗi ga kai kaza kai kaza. Duk wani abu da kai na adawa, wallahi masu madahun ikon da Ƙauran Gwandu ya taimaka marasa amfani sun ka yawa. Amma ina an kai to sun yawa, amma yanzu tsakanin da Allah an daidaita, kowa na ƙoƙarin ya sauke abin da ya kai. Kuma har yanzu ga wanda ka faɗa ma, in mutum bai sauke, wala za mu haɗi. Ni ka ganin dai wallahi Umar ban bakin ciki, ban hasada, domin ana cikin haka nan mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya kira mu taro na yan media, su sun sani yan SSA, mun ka zo na gaban mai girma gwamna, na tashi wurin na yi magana, kuma yan SSA yan uwana da muka tare da su, ni wajen nan ban da kujera komi, gwamna ya taimakan, kuma taimakon da ya mai wala ban san yawa wani shi ba tsakanin da Allah, kuma shi ni kaso ne, kuma ban bin ko in ba shi ba. So amma ban da ni miƙe yana magana, babu inda ni ce ni Faruku Soja, mai girma gwamna, da Allah ka bani advisor ko ka bani kaza ko ka bani, ban ce haka. Amma ce roƙon gwamna ni ce, Excellency, muna roƙon ka don Allah, wa'annan da suke nan wanda SA ɗaya ana ba su 50,000, don Allah a maishe su SSA. Sun sani, na san Allah ya sani. Mai girma gwamnati to babu komai za a je, kuma daga cikin su da yawan su duk an su haka nan. Kaga mu mun kira alheri kenan. Bayan shi sun yi taron su, yawan kai ka sun yi taron su na
Saboda yanayin lokaci.
Sun yi taron su na media, na je wurin na ba su miliyan 1. Kuma na kira an ba su. Daga cikin ma ni da ba da miliyan 1 banda kujera komi, kwamishinoshin da a bisa kujera sun yi kwamishina biyar da sun kai alƙawarin za su ba su 500 500, 500,000, wallahi yanzu ba su ba yaran kuɗin nan ba. To kaga mu alheri mu kira kawo. Sannan akwai mutane da dama waɗanda kamin mu yi program, wallahi Haji Umar, barka ka da ƙarshe, ba su iya hitowa su taimaki mutane, amma ba su, amma yanzu kowa na ƙoƙarin toshi.
yanzu suna
To haka muka fata, Haji Umar, abinda muka so a jihar Kebbi, duk wanda mai girma gwamna ya ba mukami, in dai bai iya taimako, wallahi muna kira ga mai girma gwamna ka gaggauta cire shi, saboda siyasa mun A da cire shi, ai ba sai ai bai ajiyewa, ai ko kai mutum ce wai ba a samu ƙarya shi kai.
Ko shi ya ajiye da kansa. Muna godiya da wannan gudumawa taka a wannan shiri namu na yau, da fatan kuma Allah ya maida ka gida lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin tare da wato bakon namu, ko in ce a madadin bakon namu Honorable Faruk Soja, wanda jajirtacce ne kuma matashin dan siyasa na jihar Kebbi, a madadin Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada ni da ku, a madadin gaba ɗaya hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.